Masu kallon mu da sauraron mu, sunana dai Malam Abubakar Mai Godiya, shugaban cibiyar Mai Godiya Herbal and Holistic Medicine. So a yau dai abinda nake so in yi bayani akan canjin yanayi da muke shiga, musamman na lokaci na hunturu, lokacin sanyi. Akwai wata fa'ida da zan bada mai matuƙar amfani wanda ake so mutane musamman a wannan lokacin su kiyaye kuma su kula da abubuwan da ya kamata su dinga amfani da shi. Musamman a wannan lokaci na sanyi za a dinga samun matsala na ciwon sukan baya ko kuma sign symptoms na koda. Duk mai matsalar koda ma'ana a wannan lokacin zai dinga fama da jin wannan zafin ko raɗaɗi ko pain da ake cewa. So ga fa'ida mai matuƙar amfani da wanda ya kamata mutane su yi amfani da shi. Za a samu citta, a samu kanimfari, sannan kuma sai a samu kimba. Wayannan abubuwa guda uku in aka samu, a same su daidai misali, sai a haɗa su da Lipton, sai a dafa su sosai su dahu. Idan an tashi sa ɗanɗano, kaman abu na ɗanɗano kenan, sai a samu mazar kwaila a haɗa su a dafa shi sosai don samun ɗanɗano. Idan ya dahu aka sauke shi, in za a sha sai a matsa lemon tsami. Insha Allahu rabbi za a ji daɗin wannan fa'idar. Duk wannan ciwon da mutane suke fama da shi za su samu natija, za a samu waraka. A kiyaye ya zama kullum, musamman a wannan lokacin, mutane suna amfani da wannan fa'ida. Daga naku Malam Abubakar Mai Godiya nake ce da ku huta lafiya. Kar a manta a ringa liking da comment, da kuma mun buɗe sashen tambayoyi ga masu buƙatar magunguna su yi amfani. Jama'a, salamu alaikum.